Akan iyaye ne kawai ko har da 'yan uwan iyayen su ma da nasu haƙoƙin, ko iyayen ne kawai?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwan iyaye duk suna ciki ai. Alkhalatu bi manzilatil ummi. Yar uwar uwa mazaunin uwa take. Wannan inna ko yar mahaifiya ko kanwarta tana da wannan alfarmar ta uwa, za a girmama ta, za a yi mata komai, ba za a raina mata ba, za a raina ta ba, za a yi mata tsiwa ba. Haka yan uwan mahaifi, yayyansa ko kannansa, su ma suna da wannan, su ne bakofi a amam na mutum da ammat. Su Ubangiji ya dinga lissafi: au buyuti abaikum, au buyuti ummahatikum, au buyuti ammatikum, au buyuti khalatikum. Duk waɗannan Qur'ani ya faɗa saboda kimarsu. Kuma yin zumunci gare su in mahaifa ba sa nan, to yin na mahaifan ne, ko mahaifan suna nan haka za ka yi musu dole. Saboda haka irin yanayin da muka samu kanmu a ciki na raina yan uwan iyaye, kuskure muke yi. Yanda muka yi wa iyayen haka za mu yi wa yan uwansu. Ko da iyayen sun sakandanta, sun nemi su kangarar da mutu, ba za mu yi da mu bisa kan wannan ba. In uwa ta ce ke gaba da yar uwarta, yadda ko kanwarta, ko dan ubansu ɗaya, ita yan ubanci, to kake bi ta a wannan. In ta faɗa sai ke ce ashe zan iya miki, dan da ke da ita abu ɗaya ne ni a wurina. Haka ake. Na taɓa ba mu labari a nan, waɗansu mutane da suke zuwa, aka samu rikici tsakanin wa da ƙani. Shi wan yana da manyan 'ya'ya, ƙarfinsa ya kawo. Da abin ya zafi sai ce da babban ɗansa, tashi ka bubbuge min shi. Wai bubbuge ƙaninsa. Sai ɗan ya shiru. Da ya sake faɗa sai ce ashe zan da ke ka kenan, ai da ni da shi da kai a guri na ɗaya ne. Sai ƙanin ya ce to daga yau rigima ta ƙare, tunda ɗa ya yi hankali ya yi mana tarbiyyar da mu ba mu yi masa ba. Tunda ya gane haka, daga yau har abada ko me za ka mun mana daina tanka ka. Daga nan suka sasanta suka zama daidai. To ɗan ne ya ɗora su akan ƙa'ida saboda ya san darajar ɗan uwan mahaifin mahaifinsa. Wannan haka ake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.